Rayuwa kenan. Rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan. In baka so ‘ya'yanka ba, wa zai so maka?
Sannu da zuwa.
Shalele.
Alhaji Bello ko?
Wai.
Da fatan ka zo lafiya.
Alhamdulillah. Bello, duk faɗin karkarar nan, ko in ce duk faɗin garin nan, ba wanda bai san waye Bello ba.
Dama labarinka ya fi ganinka. Ina yawaita jin labarinka, amma sai yau na ganka. Kuma na tashi ganinka a yamutse. Ban yi tunanin zan ganka haka ba.
Bello kenan, ni tun da nake a matsiyaci na nake sai tarin kuɗi. Kuɗi nake da su a kwance. Naga me zan yi da kuɗi? In ban nan taimaka ma al'umma ire-iren ku, kuma ku ɗanɗana daɗin arzikin da nake da shi, domin gobe ku yi alfahari da Bello.
Gaskiya na yi farin ciki da wannan kyautan da ka bayar ɗin. Amma ya kamata ka kai wa wanda suke da buƙata, domin muna da tarin arzikin da ba mu san adadinsa a gidanmu ba.
Haba Shalele, ai kogi bai ƙi daɗi ba. Wannan motan ai naki ce, sannan kuma da saƙo a ciki. Duk naki ne Shalele. Kuma na miki wannan kyautar ne ba don komai ba sai don babanki amini na ne. Ina ta neman hanyar da zan saka mishi. Ga babban dama ta samu, sai na ce to bari ma ƴar shi wannan gudunmawa don ya ji daɗi.
Ikon Allah. To, wannan abin da abin mamaki. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Kuma kina ganin Bello, ko keke ban taɓa siya ba. Da niyan wai don in ji daɗi. A hakan nan, a haka nake rayuwa na. Kin ga ba matsi ba takura. Ko Shalele?
Ikon Allah. Mun gode.
In baka riƙe ‘ya'yanka ba, wa zai riƙe maka? Shi rayuwa sirri ne, ni zana so mu gaggane. Rayuwa nazari ne, amma in Ka duba zamani.
Yanzu gashi Bello ya ɗaga mishi hankali akan bashi da yake bin shi. Dan Allah za ki yi haƙuri ki aure shi. Saboda kai tona mana asiri. Wannan gidan sai ki ga za a kore mu a ciki, dan Allah ki yi haƙuri.
Bello kuma? Gaskiya ni ba na son Bello. Me zan da Bello, wani Bello ƙazami da shi?
To ai dole za ki aure shi, to ya za mu yi? Asirinmu zai tono.
Ni gaskiya ba na son sa ba.
Ya haƙuri. Ya za mu yi?
Ni gaskiya ba na aure.
Wannan yana daga cikin kaddaranmu. Ya haƙuri. Haka Allah ya so. Ya za mu yi? Ya haƙuri. Ya ta.
Kowa duba.
Rayuwa kenan. Rayuwa kenan.
Rayuwa.
Rayuwa kenan. Rayuwa kenan.
Ka duba zamani.
Sadiya, menene ya kai ki gidan su Nafisa? Me ya kai ki wajen Nafisa da har kika tinkare ta da magana makamancin abin da kika ta zayyana mani? Me yasa?
Yanzu ka zo ka min gargaɗi ne, ko kuma ka zo ka ja min kunne ne dan na je gidan su Nafisa? Wai me damuwanka? Na je gidan su Nafisa kuma na ja mata kunne ta fita daga harkanka. Na kuma mata kashedi, duk ranar da na ga Nafisa da kai, to duk abin da na mata ta yi kuka da kanta.
Me yake so ki sanar da kunnuwana kenan a halin yanzu? Eh?
Gaskiya ne. Ba abun mamaki ba ne dan na ji wannan maganar daga bakinka. Amma ka sani zan yi abin da ya fi haka a kanka. Wai me nufin ka ne? Dan na je na ja mu wannan ballagazan kunni shine zaka zo ka same ni kana ja mun kunni?
Ballagaza?
An gaya mata ballagaza.
Ban yi mamaki ba jin wannan furcin daga bakinki. Kazalika ban yi kuskure ba. Fahimtanki da na yi tun a farkon lokaci na cewa mutuwan aurenki ba daga Allah ba ne, daga ke ne. Ke ce kika kirkiri hakan domin cimma wani manufa da buri na zuciyarki. To amma ina son na sanar da ki da cewa wannan makahon burin naki ba zai taɓa tabbata ba in har ina raye. Nafisa ita na mallaka wa zuciyata, ba ke ba. Kuma ina son na ƙara gaya miki, umarnin iyaye ne kawai nake bi domin mu zauna da su lafiya mu kuma gama da su lafiya. Ba don haka ba, Sadiya, ina mai son sanar miki cewa, Sadiya, ina mai sanar miki da cewa wallahi inda kike ba ma ki ga wulgawa na ba. Kin ji abin da na faɗa miki? Ba na so na ji ko na gani an faɗa mini cewa kin sake koma gidan su Nafisa da wani abu makamanci abin da kika je kika same ta da shi. Ki mayar da hankalinki.
Ka san da cewa soyayya kurma ce kuma makauniya ce. Ba na ji ba na gani in dai a kanka ne. Amma ina sake tabbatar maka da cewa wannan maganar da ka zo min da shi, to ka ƙara mata laifi. Ina tabbatar maka cewa wannan kashedin da ka zo ka min, to ina tabbatar maka da cewa ka bakanta min ran da ba zan taɓa manta ba, kuma a kanta zan huce.
Muddin wannan shine ƙudurinki, to ina mai ƙara jaddada miki cewa za ki jefa kanki a cikin haɗarin da ba za ki iya kuɓutar da kanki ba. Domin kuwa ita zuciyar da take aman wuta, wallahi ko kaɗan ba ta jin rarrashi. A don haka ki shiga cikin taitayinki, ki miyar da hankalinki, ki kuma san a inda kike. Na faɗa miki.
Rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan.
Wannan gaskiya ne. Wallahi, wallahi. An yi ka ne dan ni, yaya na. An yi ni ne dan kai. Babu wanda ya isa ya raba ni da kai a duniyar nan. Za ka zo kana ja min kunni akan wannan ballagazan yarinyar. To insha Allah duk mutumin da ya yi ƙoƙarin raba ni da kai, to sai na ga ƙarshen shi. Ko ma wane ne, domin kai nawa ne, ni kuma naka ne.
An yi ka dan ni ne, ni ma an yi ni dan kai ne. Aikin banza. Yanzu ne zan yi amfani da bama-baman da na tara wajen tarwatsa duk wanda yake min barazanar rabuwa da kai. Kuma wallahi abin da na yi niyya ba zan taɓa bari ba. Kuma ina tabbatar maka da cewa kai nawa ne, kuma sai na mallake ka ko ta wani hanya. Ni ce mai nasara, amarya a gidan yayana in Allah ya yarda.
Rayuwa kenan.
Salamu alaikum. Alhaji Bello, kai ne zuwa daidai wannan lokaci? Kai, sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Kai, lafiya na ga ka zo lokacin da baka saba zuwa ba?
Lafiya ba lau ba.
To, me ke faruwa?
Ina cikin baƙin ciki
Kamar ya, Alhaji Bello?
da tashin hankali. Sakamakon kai dai ka san Alhaji Mudi.
Na'am.
Alhaji Mudi a hanshaƙin mai kuɗi ne a garin nan.
Gaskiya ne wannan.
Kuma kowa ya san mummunan halayyansa. Amma abun mamaki, ɗan Musalim ya je yana ƙoƙari ya jefa kansa a rijiyar da ba igiyan da zai fidda shi.
Kamar yaya?
Waya ce ɗanmu Salim shi ne zai je na soya da 'yar Alhaji Mudi. Abun kunya, mun tashi.
A zahirin gaskiya, Alhaji Bello, a yanzu na tabbatar mun yi zaman amana da kai. Kai ɗan halal ne, baka manta halacci. A'a, tunda har ka ga abin da zai iya cutar da rayuwata ya sa ni a wani hali, ka iya zuwa ka faɗa min. Gaskiya Alhaji Bello, kai, na gode. Amma wani hanzari ba gudu ba. Yaron nan yaron ka ne. Me yasa baka masa faɗa ba in ya kama maka dake shi tun a can?
Kai ba ka san yaran mu ba.
Eh, da wannan kuma.
Sai ya dinga tunani ba ubansa bane. Amma kaga kai idan ka ɗauki mataki sai fi tsorata.
Haka ne.
Shi yasa na ce gara kawo maka don ka ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki da wuri tun kafin abin ya nisa.
Haka ne. To ka bar shi. Mu muka haife shi aiko? To zai zo ya same mu. Tun da mu muka haife shi, ba shi ya haifi kansa ba. In ya zo zan taka shi, bai isa ba. Bai isa ba. A wani dalili? Haka kurin yaro ya je kira mana ruwa? Ba zai taɓa yiwuwa ba. A'a, na. Kai, gaskiya Alhaji Bello, na gode. Na gode, Alhaji Bello. Na gode.
Wannan 30,000 da ka karɓa.
Na.
Na bar maka.
To madalla. Na gode, na gode. Ina godiya. Masha Allah.
Shi rayuwa sirri ne, ni zana so mu gane. Rayuwa nazari ne, amma in mun gane. Almajiri ba bawa ba, ba abin kyama ba, almajiri shi ma ɗa ne.
Yaya Samir, yanzu za ka tafi ka bar ni kenan.
Kowa duba. Rayuwa.
Sadiya.
Rayuwa.
Dole ne ya sa haka. Dole ne ya sa haka.
Ka duba zamani.
Babu yadda na iya.
Lamarin ga yayi muni.
Zan iya ja da
Iyaye da 'ya'yansu ba su jin kansu, Sun rasa duka gatansu har ma da dangi.
Kuma sanin kanki ne, wannan umarni ne na iyayenmu. Bai kamata na ja da shi ba. Bi da hakan shine ba zan iya haɗa karatu da aure ba. Kin dai ji abin da Abba da Umma suka ce. Dole ne mu biyayya da umarninsu. Ki haƙuri, ki bi mijinki sau da ƙafa.
Ziyarar ɗanka balle ka san ko yana wani hali.
Shi sa na zo domin na yi miki kallon ƙarshe.
Shin ko ka manta malamin ma yana da iyali?
Domin da zarar an ɗaura auren ya haramta a gare ni Na kalle ki
Mu ji tsoron Allah, mu guji ƙila wakala, mu kula da
matsayin mata. Ki haƙuri.
Yanzu za ka tafi kenan a yi bikin nan baka nan.
Dan su masu ji
Ya kamata a ce ka kasance a yi wannan bikin kana nan. Mu yi saduwa na ƙarshe, ga ni ga kai, mu yi sallama da bankwana cikin jin daɗi da annashuwa.
Sadiya, babu da yadda zan iya zama na kalli wannan ranar da idanuwana. Domin kuwa rana ne mafi duhu a zuciyata. Rana ce wacce take mai ɗaci a cikin zuciyata. Ba zan iya kallon wannan ranar ba a ɗaura aurenki da wani ba ni ba. Gwara na koma makarantar nan kawai. Ki haƙuri. Fatan alkhairi. Ina yi muku fatan zaman lafiya. Ki riƙe amana. Ki biyayya da umarnin iyayenmu. Ki biyayya ga mijinki. Shi ne zaman lafiyanki duniya da kiyama. Sadiya, sanin kanki ne ina son ki, amma dole na bar ki. Ki haƙuri.
Gaskiya yayi Salim, ban ji daɗin wannan abun ba. Ina cikin tashin hankali. Wannan tafiyan da za ka yi, hankalina bai kwanta da shi.
A daina aibata malaman su a wannan hali.
Zan ci gaba da yi muku addu'a.
Za ka kawo ɗanka babu ci ba tufa da su ali.
Samun zaman lafiya.
Ba ziyarar ɗanka balle ka san ko yana wani hali. Shin ko ka manta malamin ma yana da iyali?
Rayuwa kenan.
Mu ji tsoron Allah, mu guji ƙila wakala, mu kula da iyalinmu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya Salim.
Sadiya, ke ce a gidan namu yau?
Na wuni.
Lafiya ƙalau. Alhamdulillah, ya gida, ya mijin naki?
Gun Umma na zo, tana ciki?
Umma bata nan. Ta je unguwa. Ya mijin naki?
Ina nan ina haƙuri da shi.
Ki ƙara haƙuri da shi, kin ji? Domin kuwa shi miji tamkar uba haka yake. Babu abin da ya fi biyayya ga aure, domin kuwa ga 'ya mace babu abin da yake sama da aure.
Almajiri ba bawa
Ƙara biyayya ma mijinki.
ba abin kyama ba.
Shi ne rahamarki.
Almajiri shi.
Ina ma da zan gani tare da ke a daidai wannan lokacin.
Hankalinka zai kwanta, domin a duk lokacin da kake son ganina za ka gani, domin zuciyata da taka tare suke bugawa.
Ina ma da ina da zuciya irin yadda maza suke da ita. Da na sanar da ke Zubaida ina ƙaunar ki.
A'a, Allah ba shi ya saukar mana da wannan jarabawa ba, domin ban yarda da ita ba. Dan Allah ya riga ya karɓi abinsa da ran jiya. Sadiq, Sadiq, Sadiq. Ba za ka mutu ba. Muna nan tare da kai, za mu ci gaba da rayuwa a doron ƙasar nan. Mutu. Na jiya nake.
Mun gode, doctor.
Kenan. In baka so ‘ya'yanka ba, wa zai so maka? In baka riƙe ‘ya'yanka ba, wa zai riƙe maka? Shi rayuwa sirri ne, ni zana so mu gane. Rayuwa nazari ne, amma in mun gane.
Rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan.
Almajiri ba bawa ba, ba abin kyama ba. Almajiri shi ma ɗa ne, kamar kowa duba.
Rayuwa kenan, rayuwa kenan,
rayuwa,
rayuwa kenan, rayuwa kenan.
Kai duba zamani, lamarin ga yayi muni, iyaye da 'ya'yansu samsam ba su jin kansu, sun rasa duka gatansu, har ma da danginsu, ƙarshe iyayensu, zan so mu dudduba.
Rayuwa kenan, rayuwa kenan.